Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu da ke leƙa muku abubuwan da ke faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood. Kafin shiga cikin shirin namu, idan wannan shine karin ku na farko na zuwa wannan tashar tamu mai albarka ta Hasken Afirka, ku danna mana subscribe, ku kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment, domin hakan shine zai ba ku damar samun shirye-shiryen namu a duk lokacin da muka ɗora. Wasu masana kyawun halitta sun yi ƙirarin cewa ba a taɓa samun kyakkyawar mace kamar Nafisa Abdullahi a masana'antar ta Kannywood ba. Masana kyawun halittar sun ƙara da cewa Nafisa Abdullahi baƙa ce kuma ba ta bleaching, kamar yadda wasu jaruman na masana'antar ta Kannywood ke yi kafin kyawun nasu ya fito. Sun kuma ƙara da cewa a duk da Nafisa Abdullahi ba ta bleaching, idan ka kwatanta ta da sauran jaruman da suke bleaching ɗin, a fagen kyawu kam ba ta da tamka a cewar su. Masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu a cikin shirin don ganin hotunan wannan jaruma domin ku taya mu tantancewa. Ku taya mu tantancewa ta hanyar subscribing da danna alamar ƙararrawa da liking da comment domin bayyana mana ra'ayoyinku akan wannan sharhi da masana kyau suka yi. To ga dai wannan hotuna na jaruma domin ku taya mu tantancewa. Hotunan kyakkyawar jaruma Nafisa Abdullahi kenan da masana kyawun halitta suka yi iƙirarin cewa ta fi kowace jaruma a masana'antar Kannywood kyau. Ku bayyana mana ra'ayoyinku ta hanyar yi mana subscribing da danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, sannan kuma ku yi comment. Hakan zai ba ku damar samun shirye-shiryen namu a duk lokacin da muka ɗora.